Tashi ta ta haɗa kayan da suka yi breakfast ɗin don ta kai kicin ta yi wanke-wanke. Har ta juya ta tafi ya ce, "Madam ɗina." Ta juyo ta ce, "Mm." Ya ce, "Ni mai sa'a ne fa," tare da ɗan ɗaga mata gira. Ta yi dariya ta juya ta ce, "Allah ya shirya." Ya ce, "Amin." Tafiya take yana kallon yadda ɗuwawunta ke jujjuyawa. Hakan ba ƙaramin motsa shi ba. Ji yake kamar ya tashi ya bi ta, sai wayarsa da ke can bedroom ya ji tana ringing. Da hanzari ya je ya ga abokinsa ne ke kiran shi. Ɗaya daga cikin abokansa ne da suka rako shi. Kafin ya ɗauka kiran ya katse. Ya bi kiran nashi nan take. Abokin nashi ya ɗauka ya ce, "Wo ango, ka sha daɗi. Ai na ɗauka ma baka tashi ba." Ya ce, "A haba dai, ƙarfe nawa yanzu? A ce ban tashi ba? Kai ma ka san da a ce gida ne ai yanzu da na fita." Abokin ya ce, "E, kuma haka ne. To ya amaryar tamu?" Ya ce, "Ubanka, ban gane amaryarku ba," ya faɗa yana dariya. Shi ma abokin nashi dariya ya ce, "A wasa tare ci banban?" Ya ce, "E, alƙur'an." Abokin ya ce, "Wallahi za ka zo ka same mu, ba sai mun barka ka koma ba." Ya ƙyalƙyale da dariya. Ango Sani ya ce, "Ai sai na zo ɗin ko? Kai malam, sai an jima, ina da aikin da zan yi, arna zan kashe." Ya ce, "Iye Sani, ni kake magori? Wallahi zaka." Bai ƙarasa jin me zai ce ba ya katse wayar yana dariya. Ya ajiye wayar tare da duba lokaci. Ya ga kai har rana ta yi haka. Yana juyowa ya ga amarya Habiba zaune can gefen gado. Bai san tun lokacin da ta shigo ba. Ta yi dariya ta ce, "Ina arnan da zaka kashe ɗin?" Ya ce, "Ga su nan a tare da ke." Ta yi far da idonta ta ce, "Ni nawa musulmai ne." Ya ce, "Oh, na manta, kuma fa haka ne. To amma bari na tabbatar sun karɓi musuluncin." Ya ƙaraso wajenta yana murmushi tare da zama gefenta. Ya kai hannu kan na shanunta duk da suna cikin riga. Ya matsa sau biyu sannan ya tallabo ƙasan sai ɗan jijjiga su. Ta yi shiru tana murmushi tana kallon duk abin da yake. Har cikin ranta tana jin daɗi. Ya kalle ta ya ce, "Kai Habibti na, wannan na ɓangaren hagu fa kamar bai karɓi musuluncin nan ba." Ya faɗa yana jijjiga nonon. Ta ɗago kai ta kalle shi, ya ɗaga mata gira. Ta yi murmushi tare da sake kallon dukiyar fulanin nata yanda yake wani cika hannayensa da su. Shirin da ta yi da kuma murmushin da ya ga tana yi ya tabbatar masa lallai tana jin daɗi. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "A jaddada musuluncin sa Habibti na?" Kai kawai ta ɗaga alamar e tana murmushi har yanzu. Ya ce, "To ai baki ba da dama ba." Ta sake kallon shi da sigar tambaya kamar ya. Rigar jikinta ya kalla sai ta fahimta tare da yunƙurin fara cire ta. Ango Sani ya yi murmushi ya ce, "Madam ɗin nan tawo kan tana kawo wuta fa." Ta ɗan harare shi ta ce, "Kai ba za ka cire taka ba?" Ya ce, "Ni sai dai ki cire min," ya faɗa yana damƙar manyan balan-balan ɗinta. Ta sake hararar shi ta dawo da kallonta yadda yake wasa da su. Ya ce, "Habibti na." Murya a kasalance ta ce, "Mm." Ya ce, "Ya kike so a jaddada musuluncin su?" Ta yi shiru. Ya sake cewa, "Habibti na." Ta sake cewa, "Mm." Ya ce, "Da daɗi?" Ta ce, "Mm." Ya ce, "In sha?" Ta ce, "Mm." Sai da ya gama luguguyta kan sannan ya kai baki ya fara sha. Ta wani zabura tare da ƙanƙame shi. Bata san lokacin da ta kai hannu tana lalubar Hajiya Babba ba. Haka fa ango da amarya suka yi ta shanawa abinsu. Amarya Habiba ta ƙosa ya shiga amma ya ƙi. Ta fara mishi kuka har da magiya da roƙo, amma duk da haka ya ƙi. Bata san sanda ta yi jifa da shi ba ta danne. Ba ko jira ta saita ta ji kake lum. Su duka suka sauke ajiyar zuciya cikin jin daɗi mara misaltuwa. Amarya Habiba a wannan karan takobin a hannunta take. Ita ta yi ta kashe arna tana musuluntar da wasu ba ji ba gani. Yayin da take saman dokin nan kuwa idanunta sun rufe su kuwa kawai take. Ɗaki fa ya hautsi ne. An ɗauki lokaci mai tsawo ana ta artabu. Can da komai ya lafa suka kwanta sai haki suke. Saman ƙirjinsa ya dawo da kanta yana shafa kanta. Ba wanda ya ce ma wani uffan. Bayan wani lokaci ta fara wasa da gashin ƙirjinsa. Ta ɗan ja har sai da ya ƙara ya ce, "Habibti, da zafi fa." Ta dago kai ta kalle shi kawai. Ta ce, "Oya tashi, an ce wata runduna na nan zuwa. Tashi mu farmake su kada su cin mana." Ango Sani ya zaro ido ya ce, "Haba Habibti na, yanzu fi sabilillahi fagen fama za a sake komawa, ba a bari sai zuwa anjima ko gobe?" Tashi daga kwancen da take ta yi ta ce, "Auso kake su kawo mana hari su cin mana da yaƙi?" Ta faɗa tana watsa mishi harara. Ya ɗan maraice fuska, ita kuma ta haɗa fuska cikin bada umarni ta ce, "Tashi." Bayan da ya iya ya tashi zaune. Ta koma gefe ta kwanta tare da kallon sama ta ce, "Oya taho." Tana maganar tana mishi nuni da hannu cikin bada umarni. Ya ɗan yi jim ta ce, "Ashe dai da gaske ragon namiji na aura ban sani ba." Ta dafa kai tana dariya.
Don ta san hakan da ta mishi dole ya yi abin da take so. Kamar wani doki haka ya ji ƙarfi ya zo masa, ya turmushe ta ya mata rumfa. Wani yaƙin ya sake kaurewa, haka aka yi ta gumurzu. Har sai da aka musuluntar da na musuluntarwa, wasu kuma suka gudu. Ya kwanta gefe yana sauke numfashi sama-sama. Yo ba dole ba, ango an sha aiki kam, amarya Habiba kam ko gezau. Irin ta ji jikinta ya mutu ba ta iya komai ɗin nan, a'a ina, amma dai ta ji daɗi don ta gamsu. Tausayin angon nata ya kama ta, ta murgino wajensa. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Sadauki na, sannu." Bai ce komai ba sai sauke numfashi yake. Ta kwantar da kanta a ƙirjinsa ta ƙanƙame shi tana jera masa sannu. Ta riga jijjiga shi a hankali a hankali, kamar ƙaramin yaron da ummansa ke son ya yi bacci. Ai kuwa ta yi sa'a baccin ya yi awon gaba da shi. Ta tashi ta shiga wanka cikin farin ciki da jin daɗi da ta rasa dalili. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke yi. Mun gode.